Muna fata malamin Allah saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Da Allah mu dan yi haƙuri domin karatun da aka satin da ya gabata gaba ɗaya babu murya. Masu kallo a media suna cewa ana magana kawai baki na motsi, ba su me ake cewa. Kuma gaskiya kamar suna dan bin karatu suka ce a dan maimaita da Allah, da Allah mai haƙuri, duk da cewa muna nan mun ji abin da aka yi gaba ɗayan mu. Kamar shuruɗ ko shine shuruɗu wujubiha, bi ma'ana magana muke akan sallah. Sallah muke magana akan ta. Shine bayan kalmar shahada ba abin da ke kan musulmi kawai sai ya tsaye da sallah. Shine yake cewa al-islamu fala tajibu ala kafirin. Cikin sharaɗin da za a ce ta zama wajibi akan mutum, bi ma'ana mutum musulmi ya sallah ko mutum ya sallah Allah ya amsa, sai an sa mutumin nan musulmi ne. Idan ba musulmi ba ne ba, magana ma ya sallah ko mai kaza kaza, duk abin da ya wannan babu wani abu. Allah yake cewa ma kana salatu min indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ai misali mushrikai suna sallah a wurin harami, suna tawafi, suna kaza irin nasu, amma kawai wannan a gurin Allah suna kuka kawai, suna tsawa ne ko suna hewa, suna abin tasdiya, bi ma'ana kuwa. Dan gane? Ba ka nan sharadin wani mutum ya wani abu, wannan abin ya amfane shi kiyama ta tsaya a ce ga sakamakon abin da kai, kawai sai ya zama musulmi ne. Da haka nan za ga matsala wurin mutane da yawa. Za ga mutum yana da kirki, misali a ce ma ɗauka akan ƙasashe, za ka samu ƙasa mai kirki da an samu girgizar ƙasa kafin wani ya kai taimako sun kai taimako a gurin, kuma su ba musulmi ba misali, ba su taimakon kuma ba don musulunci suke yi ba. Sai ka samu kuma suna gaba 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 wurin wucewa akan sauran ƙasashe domin suke taimaka ma humanity na mutane, domin Allah ya saka musu abin da suke aikatawa a nan duniya, dan a lahira ba su da komi. Sai ka samu kuma shaidan sai ya laibaye wanda suke da imani din, misali ƙasashen musulmi, sai a ta yin girgizar ƙasa, a ta ƙone ƙone, a ta kaza kaza, amma suna jin nauyin ciro dukiyansu ba da, domin su kuma in sun yi suna da imani don Allah suka yi, to shaidan ba zai bar su ba. Da haka da mutum ya dage, in musulmi ne ya abin da yana da shi, kiyama ta tsaya. To shi wannan sallan ko shi ne fala tajibu ala kafirin, bai yiwu a cikin sallah ta zama wajibi akan wani kafiri. Ittaqaddama shahadatayn shartan fil amr bis salati, domin a waye gari ka fara kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sharadi ne sai ya gabata tukunna sannan a ce kai sallah a sallarka, shine taqaddumu shahadatayn. Da qawlihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wa umirtu, an umurce ni, an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, cewar in biya kan mutane har sai sun shaida cewar ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadur rasulullah, sannan kuma Muhammadu manzo Allah ne. Sannan wa yuqimu salah, sannan ishe musu tsayar da sallah, wa yutu zakka, su bayar da zakka. Wa liqawlihi li Mu'adh, sannan kuma da abin da ya Mu'adh bin Jabal sanda ya kashi a garin Yaman radiyallahu anhu, Mu'adh ya ce fada'uhum ila islam, ka kira su zuwa ko ila shahadatayn, ka kira zuwa kalmar shahada guda biyu, ko ila an yashhadu, ka kira su har zuwa sai sun shaida Allah ilaha illallah, cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammad rasulullah, sannan kuma Muhammad manzo Allah ne. Aina ata'u laka, idan sun ansa masa cewa iya sun yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah ko Muhammad manzo Allah ne, to daga nan ne fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Daga nan sai ka ba su labari cewa Allah ya faranta cewa akan su akwai salloli guda biyar cikin yini da dare, bi ma'ana akwai asbahi, akwai azhar, akwai magariba, akwai isha'i, akwai sallan la'asar. Bi ma'ana cikin dare da yini akwai salloli guda biyar, zaka ba su labari. Kenan wanda bai ma ce ya yarda da musuluncin ka ba, ko ka gane bai yarda ba, ba ma ka ce mai kuma ya sallah bai taso ba. An gane? To sai na biyu, bi ma'ana sharaɗi na wajibcin sallah akan mutum shine a samu al'aqal, mutumin yana da hankali, bi ma'ana mutum mai hankali. Ko ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kakku yadda ku kusanci sallah ma, taqrabu, kakku kusa da sallah ma kuna cikin maye. Kenan ashan ana samun musulmi mai maye, musulmi haka dai haka dai misali, amma kuma yana yin sallah. To san da yake cikin mayen nan kada ya je kusa da inda sallah take. An gane? Allah ya tsare maka daga wannan sharrin maye. Yaran mun nan ma shaye shaye, Allah ya shirye mana da su. Yace fala tajibu salatu ala majnun, ba ta ya zama wajibi ga mutum da yake mahaukaci, misali ya haukaci. Da qaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, rufi alqalam an thalasin, an ɗauki alqalami akan jinsin mutane guda uku. Su wane ne? Yace anin na'im, ga mutumin da ke bacci, bi ma'ana kai ta bacci kawai, sana'a ka ne bacci. To sai da kake baccin nan ba a cewa ana rubuta ma sallah, kuma baka da sallah, kuma zaka rama ta misali. Kai ta bacci, kai ta bacci, an ce sai sannan ka farka kawai. Hatta ya saƙila, har sai in ya farka tukunna. Yana farkawa kuma to sai ya farka, yanayin da ya farka sannan sai a ce to ga abin da ya tsada kai cikin lokaci.
Sai ka rama abin da ke kanka, ba na ranar ba, misali sallan da ya gabata ba, ba wancan da ya wuce ba ne ba. Wa an sabi, sannan kuma an ɗauke yin sallah akan ko kalami akan yaro kankane ka ta yi hatilim har sai in ya bi mana ya balaga, ya yi farki tukuna. Ihtilam shine ce misali mutum bai da iyali, bai da komai, amma ga shi shekarun shi ya ɗan nisa, ko irin yaran nan misali masu ɗan cin abinci kullum, kana sai abinci mai kyau, za ka samu ɗan shekara 9 ma sai maka mafarki misali, ko shekara 10 dai kamar abu haka. Nawa ne kusa sha nawa ne ke kaiwa? 13 ko sai mafarki ɗan shekara 13. To za a samu kullum yaran nan yana shan kankana da waye da waye, duk kayan da suke emotion na imin ɗin mutum, shi yana shan abinci haka nan. Kawai sai kwanta sai ya farki a to daga ran da ya farki sallah ta kama, ta zama wajibi a kan shi. An gane? Sannan shi wa al-majnun ko hatta ya aqila, sannan kuma an ɗauki alƙalami akan mahaukaci sai ya zama mai hankali, shine ya aqil, ya san me yake, ya gane abin da yake cikin shi misali. Ko nan ba kuma ta ba nake cewa, amma shi mahaukaci a nan gurin da mai bacci suna da doka, misali an ɗauke musu abin da yake wajibin su ne a tsakaninsu da Allah. Bi ma'ana ba zai sallah ba sai ya tashi baccin da tukunna. Wannan kuma ba zai sallah ba sai ya dawo cikin hankali, ya zama ba mahaukaci ba misali. Amma idan mahaukaci ne ya ɓanna, ya zubar da kayan wani ko ya buge ma wani sikirin ɗin motar shi misali da gora, za a kama shi a riƙe sa, sai dangin su zo su biya, domin aikin su ne kulawa da mahaukacin su. An gane? Shi kuma wannan yaro ƙarami misali, idan abin nan mai bacci kan shi ma yana bacci ya harbar da wani abu, misali a ce yana bacci kullum mai sai da abinci, an sanya kwanuka wake da miya, shinkafa da wake, ko kawai miƙa ya miƙa ya hambare mata misali, ba zai biya ta ba? Zai biya ta, don wannan babin mu'amala ne. Amma abin da aka ce na farali wanda Allah ya ɗora mashi yana baccin an ɗauke mashi, amma duk ɓannar da ya cikin bacci zai biya. An gane? Sai na uku ko albuluk, shine maganan yaron nan, bi ma'ana balaga. Fala tajibu ala sabiyin hatta yahtalim, bai ba ta zama wajibi sallah na akan wanda yake yaro ƙarami har sai in yaron tukunna ya balaga, yanzu ya san abin da yake, bi ma'ana mutum mayyazi. Da kauli dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam wa an sabi hatta ya sannan an cire alƙalami, an ɗauki abin da ake rubutawa ai ko a bari akan wanda yake yaro ƙarami har sai ya barki tukunna ya tali. Ghayra annahu yu'maru biha wa yusalliha istihbaban, sai dai shi wannan yaron ƙarami ana son lalle ne a sanya shi gaba a koya mai ababin training na tarbiyya, ya rinka yin sallan nan babin mustahabban shine wannan. Har nakan ce misali ka zo masallaci da yaran koyaushe in suna tare da kai misali, ba irin nan kullum suna da gasa muna nan garin ba. In dai a ce yaran kana tare da kai, to kawai ka zo da shi masallaci, domin kana koyan abin da ke koyi, shi ma yana koyo abin wannan yaron haka nan. Kuma wata ran wannan yaron shi zai ba labarin abin da yake faruwa a gaban ka, a gaban malami. An gane? To balle sallah, ka zo sallar nan kana zuwa dama shi ma zai zauna ana sallar ne zai sallah abin shi tun yana wasa har ya san me ake yi tukunna. Sannan haka cewa yayi wasan ka koma da shi suka mishi kai ba a kaza ba a kaza ba a kaza, ana sallah muna masallaci ne, kar ka sake irin wannan. An gane? Hannun ce muku misali babin alheri ko in za ka mutum kyauta misali, kamar mu da muke zuwa ƙauye misali, in ka je ƙauye ga ƴan uwa za ka musu alheri, sai ka sa ₦1,000 a jimfa wannan gefen, shi ma yana ka canza mai na 200 ko 100 100 ka sa mai a jihun shi. In ka zo wurin dattijo kai mai wasa ka kawo 2,000 misali, ka ba shi 3,000, ka ce to kai ma yi mishi wannan, kai ba za ka mishi ba, ba mutumin ka ba ne ba, shi ma sai ya zaro ₦20 ₦10 sai ya bashi. Kana koya mai ne, wata rana baka nan shi ne kenan zai zo irin wannan alheri. An gane? Tarbiyya ana ya tun ana rake koya mara ita. Allah ya taimake mu. Dan maganar manzo Allah da cewa muru auladakum, ku rinka umarnin ƴaƴanku bis salati da yin sallah, wa hum abna'u sab'in sinin, tun suna ƴan shekara 7. Wadribuhum alaiha, sannan kuma bige su in ba su yi ba. Kai ka je masallaci ya tsaya na wani wa'in kawai wanke shi da mari. Ka je masallaci kaga alamun duk kafa kawai ya dawo ƙwallo ne, wanke shi da mari. Nan ya gane cewar sallar nan a gurin ka ba abin wasa ba ne ba, domin sallan shine ku. Duk gidan da ba a tsara sallah aka samu matsala, wallahi gidan sa ya lalace. Domin za a tashi kawai wani mashayi, wani mashayi, wani mashayi, kawai sai a samu gidan kowa ba mai tarbiyya da yan shaye-shaye ne. Na'am, wa alaikum salam. Kace mene? Sauri sauri.
Yaro yana ƙarami a dole ne ka shi.
Na'am.
In yaro ya har ya balaga, yayin da yanzu kai a matsayin ka na uba ba ruwanka da shi.
Amma saboda yaron kai abin da ya kamata?
Ina.
To amma da ya balaga kuma sai ya ki.
A ina da ma dai wai ina da nuni hukunci.
Ai dama kai alherin kawai shine kafin ya kai wannan level din da kuma zai koma kan shi, a samu kai wannan tsakanin in Allah ya tambaye ka zaka iya ba shi amsa, ka sauke nauyinka. Ka gane? In an zo an wuce misali kuma daga baya wani abu ya canza ya kaza kaza ka, ai Allah na kallo. An gane?
Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. To kun so mu tambaya fa karatu zai kuwa. Wa alaikum assalam. Mai bacci.
Mai kwanuka ne shi ya kama wajen mai bacci. Mai bacci da ya kwanta ga kwanuka.
To kaddara mai bacci ta da kwana abinci sai kwanta wurin kwana abinci. Kaddara yanzu mai bacci ta da kwana abinci kwanta wurin kwana abinci sai ture shi.
A misali kamar
A zai biya?
Shi mai bacci ya kwanta ba kwanuka ne.
Eh. A'a, ya farka ba kwanuka. A ya kwanta babu kwano ko? To yanzu ce kaddara ya kwanan na nan, shi zo ya kwanta sai tura kwanan. Eh?
Haka ne shi zai biya.
To shi haka muke so gane ma mai bacci na biyan ɓanna da ya cikin bacci. Ko? Yace wadribu ma alaiha wa hum abna'u asharin, ku buge su ma akan sallan nan idan sun kai shekara 10 ba sa yi. Mana ayyukan ƙanana kenan. Wa farriqu bainahum fil madaji, sannan kuma ku rinka raba tsakanin sannan gurin kwanciya. An nukan ce mana gurin kwanciya ko misali in dai ba irin gidan haya nan na larura ba, a samu ɓangaren mata ko ɓangaren kai kanka misali matsayin ka na mai gida daban ne. An gane? Ɓangaren ka misali daban ne. Ɓangaren iyalanka mata misali masu mata hudun nan, wannan kaza wannan kaza, ko ce gefen ta daban ne. An gane? In ta tawo wurinka an san ta tawo wurinka ne misali. Sannan ka samu ‘ya'yanka maza manya, ‘ya'yanka mata manya, kowanne da ɓangaren su nasu na iyali. Ɓangaren ‘ya'ya manya mata da ‘ya'ya ƙanana mata gefen su daban. Sannan ɗakunan manyan mata kuma daban, ɗakunan yara mata su ma daban. A ɗakin ma kuma hatta yaran su ma kowace gadonta daban. An gane? In so samu ne fa misali. Sannan in ba haka ba kuma an samu misali ɗaki ɗaya ne, to a samu dai kowa da gadon shi in ɗaki ɗaya ne. In kuma an samu kai katifa ma guda irin katon katifan ka sa misali kowa na shaka nan, to karanci a ce dai kowa kuma da mayafin shi, kar a samu wannan shiga cikin mayafin wani. Cikin babin tarbiyya haka maza suke, haka na matan maza a yi musu. Shine wa farriqu bainahum fil madaji, kuma ku raba tsakanin su gurin kwanciya. Kun san sensors da ke jikin mutum, sensor da ke jikin mutum, sensor nan namiji da na mace idan suna haɗuwa ba abin da zai iya faruwa. Sannan ba a keɓance mana ba, ba sai misali wannan wane ko wannan kanwa ba, wannan ƙane ko wannan kaza, a ca kawai mutuƙar dai mace da namiji suna keɓancewa su biyu, waye na ukun su? Shedan ne. To balle yanzu yaran mu ga sunan kowa ce, kowa ya san abin da yake yi. Wayan da ke hannun yaran nan ba abin da bai gwada mishi. Zai ga zina, zai ga luwaɗi, zai ga kaza, ba abin da ba zai gani ba. To kuma suna kwana cikin yafi guda ɗaya, ko suna cikin ɗaki ɗaya misali haka nan, ko kawai ana tafiya haka nan ana barin su a gida. Wannan duk ba daidai ba ne gaskiyar magana. Muna fata Allah ƙara bani ya ba mu yalwa mu yi abin da ya kamata. To sai wannan muka zo na huɗu ma akan shi muka tsaya ko mun san ya ci mana lokaci sosai. Magana na hudun nan shine ya ce dukulu waqtiha, shigan lokacin sallar. Bi ma'ana wajibi ne sallah ba ta zama wajibi akan ka matsayinka na musulmi sai in lokacin ta ya shiga tukunna. Idan lokacin bai yi ba an ta hurru kai ta yawon kawai baka sallah ba ruwan kowa da kai. Amma lokacin na shiga yanzu kuma ka shiga cikin linzamin fa ana sa ido akan cewar ka yi sallah ko baka yi sallah ba. An gane? Yace dukulu waqtiha fala tajibu salatu qabla dukuli waqtiha, sallah ba ta zama wajibi akan mai sallar musulmi ma kenan fa, mai hankalin kenan fa, kafin lokacin ta yi. In lokacin bai ba kawai kai ma ba ta wajibi akan ka ba. Da qauli ta'ala, domin inda Allah yake cewa subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce inna salata kanat al mu'minina kitabun mawquta. Ba shakka ga al'amarin sallah ya zama akan mutum mai imani yana da iyaka, lokuta ne an iyakance su misali wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, mawqat. Kowane sallah tana da lokacin ta, ai zatu waqtin muhaddada, tana da lokaci wanda aka iyakance mata. Misali kowannen mu nan ai ya san ya ake sallar asubahi, ya san ya ake sallar asubahi, kuma ya san ya ake sallar magariba, ya san ake sallar isha'i ko shine waqtin muhaddad. Wa la'anna Jibril, sannan kuma domin mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam nazala fa allama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awqat sallah, ya sako ya koyar da manzon sallallahu alaihi wasallam lokutan sallah. Fa qala lahu ko faqad qala lahu, bace ba shakka mala'ika Jibril ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallama um fa salli, kai tashi kai sallah. Fa salla zuhra, manzo Allah tashi ya salla azhar hina zalat shams, sanda rana ta goce daga kabar da sama, bi ma'ana daga tsakiyar ta nan. An gane? Ta goce an fidda zillul zawal, kawai lokacin sallah yayi. Wannan kana tare da mutane ne ko ka kaɗai ke tafi a banka nan kawai, in dai ka duba rana ta fita rabu haka, ta bar gabar misali ta ɗan yi yamma haka, to kawai lokacin sallah yayi. An gane?
Wannan na azhar kenan, farkon fara lokacin mukutari na sallar azhar. Mu kalli wannan da kyau. Ba sai yanzu da yake mutane suna da abin nan, sai ga abubuwa da yawa. In na taho daga gida sai in ana ta sallah, ana ta sallah har in kawo nan. Masallatai daban-daban. Masallatai dan wasu haka suna sallan su ne ɗaya saura kwata, ɗaya saura 20, ɗaya saura 10, ɗaya saura 5. To mun tabbatar da ƙarfe 1 da mu da sallar mu. Amma zaka suna ta sallah a hanya, suna ta sallah a bisa masallatai da yawa. Ala kulli halin muhimmi shine a samu dai lokacin ta yayi tukunna. Inda ake samun matsala a ƙasar nan shine maganar sallar la'asar. Mafi yawa ba a bata lokacin ta, ba a bata kulawa ta musamman. Don kuma ta fi kowanne zama abin nan ɗan wahala haka. Ba a bata lokacin ta. Za a samu irin wannan masu saurin wani lokacin suna yin sallah lokacin sallar bai yi ba. Da kun sani duk wanda aka yi kawai su huɗu da kwata sun gama sallah, duk sanda aka yi kawai me aka juya, me aka juya kawai huɗu da kwata sun gama sallan su. Kuma kusan da ƙarfe 4 ma sallan bai shiga ba. Ka gani huɗu saura kwata misali ke yau huɗu saura kwata sun gama sallan su. Akwai misali ce hudun ma sallan bai shiga ba. Haka nan akwai matsala, sai an riƙa sa lissafi. Al'amarin ibadan nan fa in ka ce za ka yi, ka yi da gaske. Ka tsaya ka sa idan ka misali ibada ce sallah aka ce maka bayan kana mutuwa fa aka tayar da kai aka ce eh musulmi ne ya shigo, ba kenan an ma approve ɗin kalmar shahada ka ba, an ce musulmi ne, to me kuma next abin da za a bincika maka shine sallar ka. Amma kaza kana wasa da sallan kawai ana kaza kaza kana abin nan, wannan ba zai yi ba gaskiyar magana. Mu ƙara lokacin sallah, mu gyara abubuwan mu. Mutum ya samu zafi mai kyau riƙe a kansa. Yace wali haka ne ko? Yace summa jaa al-asr, sannan kuma sai lokacin sallar la'asar ta zo. Fa qala, sai mala'ika ki ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, kun fasalta shi kai sallah. Fa sallal asr, sai manzon Allah sallallahu asr sallallahu alaihi wasallama hina sara bil kulli shay'in mithluhu. Sannan za a samu misali farkon lokacin sallar la'asar shine za a ce inuwan komai ta yi daidai da shi. An gane? Misali kana tsaye, ai ka san kanka, misali kana tsaye ka zaga kanan inuwa gaban ka, kuma dama tsawon ka ayyuka haka ba. To kawai lokacin farkon fara sallar asar yayi. An gane? Wannan lokacin farko kenan sallar asar. Summa ja'ahu al-maghrib, sannan sai sallar magriba kuma ta zo. Fa qala, sai yake ce ko kun fasal ta cika sallah. Wa sallah, sai manzo Allah tashi sallar magriba sallallahu alaihi wasallama hina wajabat ash-shamsu, sanda kawai rana ta faɗi. Wajaba bi ma'ana kawai ta faɗi ta bace, tana faɗuwa kawai lokacin ta na yi. An gane? Shi sanya ta sallar za mu gani, barin sai mun kai kan na gaban tukunna. Yace summa za al-isha, sannan kuma sai lokacin sallar isha yayi. Fa qala, sai malaika cewa da yake cewa da manzo Allah kun basal ta shiga sallah. Fa sallar isha, sai manzo Allah sallar isha sallallahu alaihi wasallama hina aghaba shafaqu, sanda shafaqi ya bace. Bi ma'ana shafaqi shine ana fara ga kaman bayan sallah, muna sallar magariba kana fara kaman ga ayyan mana haske yana dan duhu haka nan, kaman gashi nan jida jida ne meye ne, amma dai ja ne. To sanda ka daina ganin komai kawai sai alamun duhu kake hange, to sannan kice mishi gaba shafaqu, shafaqi ya bace. An gane? To shine farkon matakin farko na sallar isha'i. Summa ja'ahu al-fajr, sannan kuma sallar al-fajr ya zo bi mana sallar asbahi, malaka dai sake zuwa. Fa qala, shi da manzo Allah kun fasal ta shi ke sallah. Fa salla, manzo Allah ya salla sallallahu alaihi wasallama hina ya ko hina baraqa al-fajr, sannan kawai al-fajr bai keto, yana ketowa kawai shikenan sai ke sallah abanka. Baraka bi ma'ana yana ketowa, ya keto. Summa ja'ahu min al-ghad, yanzu mun gama misali kwanan sallah ko sallah guda biyar na kwana guda, mun samu lokutan su wanda suke lokuta maftari wanda a sannan ake son a yi su. An gane? In ka wuce nan gurin kawai wani abu ne a babin tambaya, me yasa ka wuce za a tambaye ka. An gane? Yanzu mun gama sallan kwana biyar, sai sauran kwana biyar na biyu za mu ga kamar me ya canza. Yace summa ja'ahu min al-ghadi ko lizuhur, sannan sai zo kuma washe gari ya zo mai daidai lokacin da sallar farkon sallan azhar ya zo mishi. Fa qala, ya ce mishi qum fasal, tashi kai sallah. Fa sallar zuhura, sai manzo Allah ya salla azhar a wannan lokacin nan, hina sara bil kulli shay'in mislihi ma mithlihi, sannan za a samu kuma inuwan komai ta kai daidai da shi. Kenan ashe farkon farawan sallar azhar shine idan ta kauce daga tsakiyan sama, sannan tana tafiya, tana tafiya, tana cikin wannan lokacin za ta je kuma har za a ce yanzu kuma sanda za ta kai inuwa kai daidai da kai, kana cikin mukutarin sallan azhar.
Sannan kuma farkon ƙarshen wannan muktarin na azhar aka ce mana kuma shine farkon muktarin menene? Farkon muktarin sallar la'asar wanda muke jiya kenan, amin, da muke yi la'asar na jiya. Summa ja'ahu al-asr, sannan kuma sai ya zo mai da la'asar, la'asar na goben kenan. Fa qala, sai yake ce mishi: qum fa salli, tashi ka sallah. Fa salla, manzo Allah ya salla la'asar ɗin nan hina sara bil kulli shay'in mithlaihi, sanda inuwan komai ya kai tsawon sa biyu, bi ma'ana ya ninka shi. An gane? Kenan la'asar yana farawa, farkon farawa inuwa komi ya yi tsawonsa, farkon muktarin la'asar kenan. Amma kuma yana tafiya har sanda za a ce ya kai inuwan komi kuma ya ninka shi biyu, shine ƙarshen muktarin ne la'asar kenan. Kenan da azahar, a kalli abin da kyau, azahar ta zo ƙarshen muktarinta sanda aka samu inuwa ta zo daidai da tsawon komi, nan kuma la'asar ta fara. Amma kuma sun kama kafa suna tafiya a babin larura, daga ƙarshen sanda ta kai al'asar ta koma raka abin nan inuwa biyu nan daidai daidai ninkin inuwa mutum biyu, ta kama shiga cikin sallar da azumin nan laruri kenan. Ana tafiya, ana tafiya har gab da faɗuwar rana. An gane? Kenan wanda bai sallan azhar ba har ya bari ta kai wannan musulmin nan, to kawai ya cikin laruri ne, domin ba lokacin ta ba ne ba. Wannan shine ƙarshen muktarin ma la'asar kenan, shine cikin larurin sallan azhar. An gane? To suna tafiya kenan har zuwa kuma za a ce gab da faɗuwar rana, suna tafiya laruri azhar, laruri la'asar, haka dai haka dai har gab da faɗuwar rana. Tana faɗuwa ta kuma maka ramuwa. An gane? A ce ta zama ramuwa. In mutum ya yi sa'a ba a sa cikin masu tahawun bin sallati ba. In misali yana iya kawo larura, me ya sanya bai yi ba har ta zama ramuwa? Wannan kuma Allah kaɗai zai iya ba shi amsa. Allah zai gamsu in ya ba da amsa, Allah ne kaɗai zai gamsu. Amma da ka cire sallah daga lokacinta ka kai ta lokacin da ba lokacinta ba, ba shakka sai an tambaye ka. An gane? To sun maja abul maghrib, sannan sai kuma ya zo sallan, haka ne, sallan magriba kenan ta washe gari ko magariban washe gari. Ina zuwa wani magana ne, magariban washe gari ya zo, shine waqatan wahidan, sai ya zo mashi lokaci ɗaya. Ya zo jiya ya ce tashi sallan magariba yaushe? Rana na faɗuwa. Yau ma kwana na biyun da ake samun wani bonus ma, wani ta ba samun bonus din ba, yana zuwa kawai tashi ka sallah, ai lokacin sai a tashi yanzu ne lokacin ta, shine waqatan wahidan. Kenan magariba ba ta da irin wannan si'a na lokacin da ake ba sauran salloli. An gane? Ba ta da shi. Shi sanya wato sai mun ƙara kulawa. Muna fata Imam Allah saka muku da alheri. Gaskiya mun canza ƙwarai da gaske, Allah saka maka da alheri. Amma mu kalli abun da kyau. Aka ce mana lokacin ta guda ɗaya ne magariban nan. Idan ka zo kai sallah misali lokacin ta na yi, rana ta faɗi kenan ko, wanda ya ta tana faɗuwa shi ne ya mai shi ya magariba. Idan kai ba kai magariba rana faɗuwa ba, kai ne kai sallah sallar magariba amma ba farkon lokacin magariba ba. An gane? Kenan ita ba ta wannan sa'a cewa ma tana muktarin zai ƙara ya kai hawan don ba canza mana ba. Ita kana cewa assalamu alaikum, to duk wanda zai yi ta bayan kai zai yi ta a cikin laruri ne. A kalli abin da kyau, ba maganan wai ta muktari mai tsawo ba, a'a, kawai ka jefa cikin laruri ne. Kenan idan ka zo kana sallar magariba bayan jama'a duk sun gama sallah, sannan kai ka zo ka tada sallar magariba a masallacinka, me kuke yi? Kawai kuna sallah cikin laruri ne, domin duk wancan suka sallah a cikin me farkon lokacin sallar magariba. An gane? Allah ba mu ikon tsare ba. Shine matsalan waqatin wahidin da aka ce din. Yace lam yazal anhu, law haka ne ko lam yazal anhu, ba bai kawo da misali daga nan, kamar ce bai gushe daga wannan ɗayan ba. Wannan farkon nan da ya ce yanzu za ka yi ta, na biyu ma da yanzu yanzu za ka yi ta, lam yazal anhu bi ma'ana ba a canza daga wannan ɗin ba. Summa ja'ahu al-isha, sannan kuma sai lokacin sallar isha'i malaka Jibril ya sake zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hina dhahaba nisful layl, san da rabin dare ma ya tafi abinsa. Kaga si'a a cikin lokacin sallar isha'i. Yanzu in ka zo aka ce kawai shafaƙi yayi, tana rana tana ta faɗi misali, jan nan ya ɓace, kawai gari yamma ta yi duhu, za ka ce ka sallar isha'in ka lokaci yayi. Sannan kuma lokaci ne, lokaci ne, lokaci na menene na muktari fa har zuwa nisfin layl. An gane? Kenan ashe kuma nan dole sai kun ƙara ba mu uzuri masu sauraron masu karatu. Ran da muka yi baki ka ashe kuma an matsa, za mu ja ku har zuwa sanda muke ganin insha Allah za a gamsar da abin da za a yi. Me ya sanya? Domin lokacin sallar isha'i ne.
Ba mu cikin matsalar wayan wani lokaci ya shigo mana ko bai abin da ya kamata ba. Muna iya kaiwa har rabin daren muna abin da muke yi. Kuma muna misali kawai bari abin nan bari riya na za a ba kullum ba ne ba. Ba ko zai misali ba kullum ba ne kawai sai ai wata biyu wata kuma wani bakon bai zo ba. To idan la'arin an yi bako dan Allah mai haƙuri mana dan ba su lokacin su da Allah. Amen. Wa qala shi sani sai ce musu sulko ko au qala wannan nisful layli ne aw sulusul layli ko kuma ɗayan ukun bisan dare, bi ma'ana ɗayan ukun na dare gaba ɗaya. Sannan sai to fa sallar isha, sai manzo da tashi sallar isha'i sallallahu alaihi wasallama. Summa ja'ahu zuko hina asfara jiddan, yanzu sai sallar asbahi kenan. Zai muke cewa idza barqal fasha ko wa baqal abin fajar yana ketowa kawai kana aika sallaka. To yanzu gashi kuma ya dawo rana ta biyu za a yi sallar asbahi ko za a yi ta, ya ce gashi nan hina asfara jiddan, ana jira ana jira za a yi sallan ba a yi ba har gari ya haske sosai, asfara jiddan. An gane? Fa qala sannan sai ce mishi qul fa salli, ta shiga sallan abin nan asbahi. Fa sallal fajr, sai manzo Allah sallan wannan asbahi nan sallar fajr. Summa qala sai ke cewa da shi ko ma baina hadhihi waqt, wannan formula da muka baka da wancan na farkon jiya ɗin nan da wannan na yau, to shine kawai lokacin sallah, nan ne kawai lokaci yake. Duk wanda ya tsallaka sallar ba a wannan lokacin ba, to kawai ya san sai an tambaye shi. Wannan shine aikin da ke gaban mu, mu tsare lokacin sallar nan. Da matsalar fa Allah ya tambaye ka shine ka san dai ya sani, kai ka san ya sani, me ya tsaye da kai, me ya hana ka, kai za ka gaya mashi kuma zai gamsu ko ba zai ya rage naka. An gane? Da haka ne ta sallan asuba ina ce mana akwai lokacin da ake mishi akwai taqalis, shine wannan taqalis din yin ta da wurin kawai alfizin na ketowa a tada sallah ai sallah har ma kowa ya koma gidan shi da sauran duhu. Misali a cikin an ja kibiya an harka an harba sama ba za ka ga ta faɗi ba, an yi tagalis kenan, an yi sallah an gama. Sannan akwai wani isfar din, shi kuma kawai a zauna ba a yi sallan ba har sai ana ta yi ana ta yi, ko dai liman na karatu ko kila ma bai zo da wuri ba, wani abu da na haka ana yi har gari ya yi sha amma rana ba ta fito ba, sannan sai a ce assalamu alaikum, shi ma ba a yi laifi ba, shi ne isfar ta sallar asubahi. Fa Allah ya mana, Allah ka Allah shi wuce mana gaba. To sai karatun mu ne yau kam ko? A sai a saura ɗaya ko? Yawa. Sai na gobe cewa sannan me za a ce sallah tana zama wajibi akan musulmi? An gane? Yace akwai naqa'un min dam al-haid wa nifas. Shine a samu kuma idan mace ce ta samu tsarki daga jinin hailarta ko kuma jinin haihuwarta. Bi ma'ana yanzu ta duba ta ga ta sami juhufa ta wanke jikin ba maganan komai kawai ta gama. Ta ga kasa ta ga juhufa ko haka dai ta wanke ta yi tsarki, to kawai sallah yanzu ta zama wajibi a kanta. Amma in tana cikin haila tana zubar da jinin nan, yanda aka hana mijinta wanda shine ma asalin ajatan ko nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, amma sai aka ce kuma wa atazilun nisaa yaushe fil mahid. Mu kalli wannan da kyau, kasan akwai wasu bin masu kalaka nan suna bata mutane abin nan, sai mutum ya zo ta taka mata cikin jini ko yana jima'i cikin jininta, ko kuma yasa ta azumi cikin jini, ta sallah a cikin jini. Haka suke abubuwan babu tsafta. Shi Allah da halitta ka ya halitta ta ya ce ga yanda za ka yi. Shi ce maka nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, ba san da wannan ba kam, ko bai sa ma kaidi ba, ya ce fa'atazilun nisa'a fil mahid. In an ce misali ka nisanci mata a cikin inda ake haila, a ina ake haila? Ba ta gaba ba ne ba? To yana nufin kaga take ta gaban ta ne, kaga take ta a gaba. Ko yana nufin a'a kawai kina kan cewa in tana haila ka batta. An gane? Za ka nan wato sai an koma fa an anshi ilimin ta inda ya kamata. Sannan yanzu da yake Allah ya taimake mu kawai ƙarshen zamani ne, duniyan ta zo ta koma hannun kowa. Wannan fitinan fa dama san akwai su, dama san yana faruwa, domin ba abin da zai faru yanzu wanda a ce misali ba mai tashi aka yi a baya ba. Na ma da ke cewa tilka ayyamu ko wa tilkal ayyamu ne mudawilaha bainan nas, ana yin su yanzu ba akwai masu dawa annabci ba, ai da masu an yi da annabci ko ba ka ba ne? Yanzu suna dawo suna da attaki mata cikin hala, yanzu can titini ana yi irin wannan abu. Da haka nan kawai kai ƙoƙari kai ka samu kanka linzami da ake cewa ka nemi ilimi, sannan ka koyi ilimin, ka yi koyi, ka kalli abin fa mai ahli yake ce mana ko wa an yas'al ulama, in zai nemi ilimi ya tambayi malamai, amma in tashi aiki fa wa yaqtadi bi Bil mutabi'ina li sunnatin nabi, kai koyi in za ka yi, kai koyi da masu bin sunnan annabi. Amma ilimi abu ne ga shi nan hannun kowa, kana iya samun sakare ya karanta ma ka ɗauka, shi bai amfani da abin ka, je ka amfani da abinka. An gane? Da haka nan sai mutum ya sa waye malamin shi tukunna a gaba, sannan zai gane abin da ke ciki. To shine cikin sharadin sallah ta zama wajiba akan mace a samu ba ta jinin haila, ba ta jini, ba ta misali, ba ta jinin haihuwa, shine nifas. Fala tajibu salatu ala ha'idin, ba wajibi ba ne sallah ta zama wajibi akan matan da ke haila, wala al nifasa ko nifasa kuma sai jinin haihuwa, hatta ta tahura, har sai sun tsarki tukunna. Me ya sanya? Yace da qauli, dan magana manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, idan aqbalat al haibatu, yana gaya ma ita Ummu Hani ɗin nan, ya ce idan sallah ki ta fuskanto ki, dan ta ga tana kawo magana akan matsalan ta na istihaba, jinin ciwon da yake damunta. Yake ce ma a'a, ai jinin ciwo ko jinin haila abu ne wanda ake iya ganewa, ana iya sanin shi, domin yana zuwa baki ne. Shi ko jinin ciwo ja ne zar, kamar yadda jini yake zuwa. To sai ki sa ido ki gani, duk sanda hailan ki ta zo ta matso mata, zaki jinin ya canza. To daga nan kawai sai ki bayyana sallah kuma a batakin ki, har sai kin tabbatar da yanzu jinin hailan ki ya wuce, bi ma'ana baki bakin da ke zuwa a alamun ana wanke mahaifa ne yanzu ya wuce. In ya kuma kawai jini sar din jajawur, to nan kuma kawai sai ki wankan ki, mijin ki ya take ki, sannan kuma ki sallaki, ki ɗauki azumin ki. Me ya sanya wannan? Raqabatun ne, raqabatun min shaytan, wani dan zunguri ne kawai shaytan ya zunguri jijiya cikin jikin ki take zubar da jini. An gane? Yace fatar ki sallah. To sai na gaba harfi ba ko wannan mun magana akan wajibcin sallah ne, akan wa take zama wajibi, akan li abun sai kan musulmi mai kalmar shahada, sannan sai kan mai hankali ba mahaukaci ba, sai kan balagagge ba ƙaramin yaro ba, sannan kuma sai mutumin sai lokacin ta yayi tukunna sannan za ka yi ta, sannan kuma sai ba ta haila ko ba ta jinin biki, su ne wajibin sallah ke kansu. Yanzu sai ga wannan shuruɗu sihhatiha. To yanzu wannan sharadi na siha, bi ma'ana yanzu lafiya ta lau, ina da hankali na, kuma ga lokacin sallah yayi, sannan in mace ce kuma lafiyar ta lau, ga ta da hankalinta, ga lokacin sallah yayi, me da me za ta yi ta shigo cikin sallah? An gane? Me da me a gabanta shine siha din. Me da me yanzu a gabanta kawai ta yi sallah ɗin nan. Yace na farko shine taharatul hadath, taharatu min al hadasi al asghar, shine samu. To in za ka so masalla kai mai hankali, sai ka samu tsarki na hadasi wanda yake ƙarami. Me hadasi ƙarami? Yace wa huwa adamul wudu. An gane? A ce kana da baka da alwala, a to sai ka je kai alwala tukunna. Kai mai hankali ne, lokacin sallah yayi, kuma kai baligi ne, ta zama wajibi a kanka, to kawai yanzu lokacin sai ka je kuma kai alwala, dan ba a sallah sai da alwala. An gane? Kenan shirɗin saha na sallah shine akwai alwala. Wa min al-hadath al-akbar, sannan kuma akwai shirɗin sallah na ingancin sallah, kai sallah ce eh tayi, sai in baka da kuma hadasi, babban hadasi. Me babban hadasi? Shine wa huwa adam al-ghusl min al-janaba. A ce kai janaba baka yi wanka ba, a ce kuma ga lokacin sallah yayi, kuma kana da hankali, a to ba za ka sallah sai ka samu lokacin wanka tukunna. Sai in ta gitta ta gitta can gaba ka samu karatunka, a ce to ko ta yamma ne suke taimaka sallar ka. An gane? Bi ma'ana ka shiga wani babi nan ba babu larura kenan misali. Amma inda kana da hankalinka, kuma ga ruwan wanka, ga maye kaza kaza, ka taso kana da janaba, to ba za ka yi sallah ta sallan ta zama sallah ba sai in kai wankan janaba. An gane? Yace wa min khabas, sannan kuma sai an samu baka ɗauke da khabasi. Kun ga hadasi ko misali mu dan fito da shi a baya in ba ku manta ba. Me hadasi? Shine a ce misali gashi kayi fitsari, ba misali kana tafiya kawai zaka fitsari ya kama ka ba, kuma ka zaga ka fitsarin babu ruwa misali, kila ma baka sa dutse ka goyi, kawai ka gari ya gama diga ka dan tashi abin ka tafi abin ka kana ka kenan kana da rashin tsarki na ba kai fitsari, kana da hadasi kenan. Ko kuma a ba fitsari kai ba, kawai kana zaune sai ka ji sai ka tabbatar da iska ta fita, kuma ka ji wariya ta soma, ka san wani abu daga cikin cikin kai misali wani abu ya fita, ka san kayi tusa kenan ko? To wannan ka kana da hadasi, kana tusa, to ba za ka yi sallah ba sai ka yi alwala. To sannan sai wannan khabasin da ake, me khabasi? Shi kuma khabasi shi gashi, wa huwa najasatun fi sawbi musalli aw badanihi aw makanihi. Nabi shi ne khabasi, shine kazanta ne a gurin. Kai yanzu jikin rigarka ne ka tabbatar akwai maniyi, amma ka yi wanka, amma wannan rigar da ka sa da shi kai jima'i, ko wannan wandan da shi kai jima'i kuma akwai maniyi baka wanke shi ba, to wannan wandan ba zai ma sallah ba.
Domin kana ɗauke da khabasi kenan. Shi zan ya sai min hankali, hatta masu zuwa da yara masallaci, idan za ka zo da yaronka, ka san kuma dama a gida ka saba kana mishi doki, an gane? Sannan kuma an sa mai pampers, cikin shi akwai kashi, akwai fitsari. Kai kana sallah ka duka ya hau kanka, kawai ba ka da sallah, domin ka ɗauki ƙazanta. An gane wannan? Ka ɗauki ƙazanta. Amma ka san bai da komi, naqiyun ne, yaro ne, ba wani abin nan, ya hau kanka ya sauka kaza kaza, wannan an riga shi. Haka aka yi ta manzo ya sama ya da kabarin ayan suna hawan shi, sun jikoki suna hawa kan shi. Amma ka tabbatar da kan yaro ya hauka, ka tabbatar yaron na tsarki tukunna. An gane? Amma yana da famfas, to baka da tabbacin hau bai fitsari ba, to kakka bari kawai ya hauka, kakka ɗauke shi kana sallah. Za ka ɗauki, za ka sallah kana da khabasi kenan. Domin shi khabasin ko dai kai jikinka ne, riganka ne ba kyau, don yana ga khabasi ana kallo kazanta misali, ka san kuma da shi, ko kuma a gurin da za ka sallah ne ga abin kana kallo kazanta ne kana kallon ta, ko kuma a shi kan shi menene na uku, bazan naka jikin a jikinka ne, bazan ɗinka ne, ba tufafinka ba ne misali, ko makan ɗin ne gurin da za ka sallah ɗin. An gane? Wasu malama suna ce wurin makan kamar makan yana da sauƙin matsala, domin misali in ka kashi a nan gurin, ko suka ce in ka ɗauko darduma mai nauyi ka jibga ka ɗora kan shi, ba ka sallar ka ba. Amma idan yana motsi haka yana temptation a ciki, kamar zawo ne misali, ka sa darduma ba zai maka yawo ko. Ka san malamai in suka wani lokacin misali za ka samu malaman fiqihun gardawa ne, sai su ɗan shigo da gardanci cikin haka fiqihun. Allah shi ya fi mana kai insha Allah. Na'am, sai mene? Yace da qaulihi, dan maganin manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, la yuqbalu Allahu salatan bi ghairi tuhurin. Allah bai an sallar da duk aka yi ta inda babu tsarki. Mutum ya shirya, Allah bai an sallar da aka yi ta in dai babu tsarki. Ko la yaqbalu Allahu salatan, babu sallah, bi ma'ana sallar nan farilla ne, nafila ne, in dai sunanta sallah kawai, ko mai ko sallar janaza ta, a'a, ko mai kawai, in ba ka da tsarkin nan, bi ma'ana ba ka da alwala, to kada ka zo ka yi. An gane? Shine da ghairi tuhurin. Sai na biyu, safar al'aura. An gane? Wannan sharɗin siha ne. An gane? Amma sharɗin siha ne wanda ake shi ma ɗin in dama ta samu ake magana. A kalli abin da kyau. Ya ce rufe al'aura. Ko da kauli ta domin Allah yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, khudhu zinatakum ya ko ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ko wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ya ku yan adam, ku ci gayu, bi ma'ana ku ci kawa, ku ɗauki kawa sanda duk za ku je masallaci. Kaga wannan ma abin kula ne ƙwarai da gaske. A ringa samun jama'a kullum sallar kawai shine tufafin ka mai kyau ne kuma mai kyau, ba wai sai kawai irin yadda jama'a suke ɗin nan ba. Za ka samu wani tufafin sallar asubahin shi, me matsayin sallar asubahi a gurin mu? Wasu muna cewa ita ce salatul wusta, haka ake cewa, wasu na cewa, amma na cewa isma wannan kama, amma rajul magana arrajiha shine sallar asar ne. Amma sallar asubahin nan tana da irin wannan matsayin cewa kamar ita ce salatul wusta. To za ka samu wani sallar shi kawai da jallabiya ɗaya ne, jallabiya na kuma sai wata bai wanke ta ba, takamashi ne kawai tana rataye ne kawai, yana zuwa sallar asuba ita ne kawai. Wani ma zai sa wanda ai wai shi namiji, wai shi bai kwana da wando a gidan shi, wai shi namiji ne bai kwana da wando, sai sa masallaci sallar sai masallaci, wai ya kai masallaci sallar asuba. Mutanen muna da matsala fa. Alhali abin da ya kamata shine kaga wannan kuzu zinata kun ɗin nan, kamata ya ce fa riganka tana sabuwa, tana da kyanta, wankakka, kai ka ma sa turare tukunna a jikinta, sannan ka tawo kayi brush, bakin ka na kamshi, zaka zo ina ne? Zaka zo ganawa da Allah ne fa. Kuma lokacin da ake bukatan kowa ya zo yi gana da Allah shine sallar asubahin nan, ka zo ka sallar asubahi. Manzo Allah sai an kuma mutum yana wasa da sallar asubahi ko kawai ka ce mishi munafiki ne. Sahabbai suke cewa mun maza kuma muna ƙirga jama'a, kaga ba ka zuwa sallar asubahi, sai kawai wani munafiki ne in dai ba ka zuwa sallar asubahi. To ka zo kawai ka ci gayu, ka sa kayanka masu kyau, ka sanya turare, ka taho. Wani za a samu wani bawan Allah mai kokar za a samu in ya zo masallacin an san ya zo, domin turaren shi kawai zai tabbatar da eh wani na masallacin nan. Akwai irin wannan bayan Allah yana shi za ka ce kawai eh an san wani ya zo, me yasa ai an ji kanshi turaren shi ko da ba da idon ka ba. Amma kullum bakin gashi nan kullum kana in ma kai hamma sahun ka na kusa kai sai ya toshe hancin shi tukunna, ko ka zo sallah ka zo ganawa da Allah.
Wallahi haka suke fa. Ba brush ba komi. Mai lokacin ma nan kada mu abin lokaci kada wannan gaskiya kama mu shiga cikin wannan surun, kamata mu dan saurara mu shi. Na mu tsaya nan gurin kawai gaskiya. Shurur salatu suna da yawa fa. Sirrul aura ita muna gama shi sirrul aura ne. Yace fala tasihu salatu makashuful aura, sallan misali mutum zai salla tsirara haka nan makashuful aura bai da sallah. Shi sanya wannan ma abin kula ne ƙwarai da gaskiya, samu mutum ya zo sallah suka irin gayun nan, yana dukawa dama shaɗin shi da jeans ne, yana dukawa kai sai ya kwarin dubura shi, an kuma yana cikin guri mughallaf. To wanda ya ga wannan shi bai da sallah, shi ma wanda ya kwaranta aka nan bai da sallah. Sai mun yi a hankali fa, kawai kwarin ta kahin mutum baka da sallah, ba shi ne hasan sai ba, baka da sallah. Shi ma kuma da ya gani bari ya bari ganin shi ma bai da sallah. Wurin da makashif al'aura akwai wahala fa, sai an taimaka ma juna. A in yanzu kawai da kaga mai shat ne zaka yi malam, kawai sai ka canza sahu, domin ne yana yiwuwa ya kware maka gani. To har mutum mai shat a gabanka dan wannan shi ya ɗaure ko kawai sake wuri kai ja maka abin. Wallahi Allah ya taimake mu kan. Yace idin zina, me ake ce me da ake cewa kuɗin zina, me zina? Ita zina yana siyabi maisrul aura, za su yi kasa ka ci ado ka yi gayu, to shine ka rufe al'aurarka. An gane? To sai mene? Yace wa autar rajul ma baina surratihi wa rukbatihi, ne kuma al'aura a gurin shine tsakanin cibiya da gwiwa. An gane? Kenan kai mutum bayan kwarin ta kashin nan to bai da baka da gaskiya, baka da sallah, shi ma bai da ita. Allah ya tsare maka. Wa auratul mar'ati fi ma ada wajhiha wa kaffaiha. In an ce mace al'aura ana nufin kawai banda fuska banda tafin hannu, amma duk sauran jikin gaba ɗaya al'aura ne. Ko me na mace kawai al'aura ne, banda tafin hannunta banda fuskarta. Fuskar ma suna cewa idan fatana ce, mata ce mai hegen kyau da kowa ya kallo sai ya ƙarta nan a sallama sai ya rikice. To kawai nan matan gaskiya tana da matsala. To wannan duk jikinta al'aura ne. Shi sanya wurin harkar matan nan wato sai mun bi a hankali, mutane suna son su yaudari kawunan su. Ita mace na
Maza sai sun tsaya sosai, mata suna sallah ƙafafunsu a waje.
Eh, ga shi wannan can yana gaba za mu gan shi ba shakka. Gaskiya bai abin nan bai ciki. Wato gaskiya magana shine harkar matan nan, sallan mata sai mun koya musu da kyau, kuma Allah sai mun ba su haƙuri, sai mun ba su haƙuri. Ba gaske ba ne a ce dole sai kin zo masallacin ko yaushe, ba gaske ba ne ba. Ke da aka ce miki sallakin a cikin gidanki shine alheri, a gidan ma a ɗakin ki, a ɗakin ma inda yafi duhu a cikin ɗakin ki. Me yasa ya domin matsayinki fa a gurin Allah daban ne. Wace ce uwar limamin nan ne kam? Ba mace bace? Wace ce matan limamin nan? Ba mace bace ba? Wace ce ƴan limamin nan? Ba mace bace ba? Wace ce kanwar limamin nan? Ba mace bace ba? To kuma sai ke da irin wannan gatancin, ko fa annabi ne kika haife shi? Allah ya tona miki asiri, yana miki kaza, yana, amma kuma sai kin tona wa kanki asiri. Ya to ya fallan fallan fallan, Allah ne ta zan sallah, zan sallah. In ke na wata tafiya abin ke dai ki iya sallan. Shi zan yana misali yake cewa a gurin karatun sallan kamata ya koya musu, ko a cikin ɗakin da zaka sallan ma yake cewa ai wal mar'atu dunar rajuli fi sirri. Mace fa ba kamar namiji ba ne ba wajen magana asirtawa. Ita mace tana sallan a ɗakin nata ma ba kowa ke jin me take karantawa ba. Kawai dole ta motsa harshenta ta san me take faɗa, tana fidda harufa, amma kunnanta nan gurin idan ya ji to ta bayyana. Domin mafi ƙarancin bayyanawa shine ne ka ji da kanka. An gane? To kenan ana su asirtawa fa shine ki tabbatar da ke kunnen ki ma bai jin karatun ki, kawai bakin ki ne ke motsawa, halakkan ki suna motsawa, harshen na karya, ta san tana fidda alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba maganan yadda kowa ke yi ba. An gane? To Allah ya taimake mu kan. Yace ya kauli idan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam ko la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi qimharin. Allah bai ansa sallah matan da ke da haila, bi ma'ana balagaggan mace, sai in ta sanya khimar, bi ma'ana ta sanya mayafi, ta rufe kanta tukunna, ta rufe jikinta.
Me yake shi mai kimar gashi na kowane kauli lamma su ila an salatul mar'ati fi dir'i wal qimar bi ghairi idharin. Misali a ce mace ta zo kawai ba ta daura zane ba, zanin misali mai sauka har ƙasa, kamar da malam ke magana, domin sharadin sallar mace kayan sallar sai an samu fadfada kuma ghaliza, ba lailin ba, ba lailan ba, wannan share-share irin wannan misali kina duka wanda ke nesa ma ana hango wancan kafa daga wannan kafa na hangen wannan kafa, ana kallon jikinki ne kawai. To sai an mai kauri ne sannan kuma mai yalwa ne, saturan da jami'il batan, zai rufe dukkan jikinki gaba ke ɗaya. Kina dukawa kina tashi kawai abinci hakan nan a duke a duke, kina ke kaɗai ka san jikinki ne tare da ke. An gane kace dake abin nan. Mazala ke cewa Allah bai ansa sallar matan da ke bi ma'ana mai haila mace balagagga sai in ta tabbata samu mayafi wanda ta rubuta jikinta gaba ke ɗaya. Yace fa anta mai sai ke cewa fa qala ko ya ce idza kana dar'u sabiqan yughatti zuhura qadamaiha. Ito sallan tayi a ce mace kawai ta sallah da qimar mayafi kawai kato misali, sannan kuma babu bata daura zani misali har ƙasa ba, to ai sa'a da lalle a tabbata an samu mayafin nan rinanne ne, sannan kuma ya rufe dukkan faɗin jikinta, duk haƙawahunta kadamai bi ma'ana. In ta duka ba za a gani misali ba ya janye wani abu a ga wani abu haka, amma in kin duka za ka takuro bayan ki tafin kafa ke fito waje, to wannan tufan ba zai sallah ba. Wallahi muna da aiki ba. Ka san tarbiyyar mata akwai wahala. Allah ya taimake mu kan. To mutum ne kana mishi faɗa yana kallon ya fi ka wayo. Eh, yana kana faɗa kana kallon ya fi ka wayo. To sai na ƙarshe nan za mu gama lokaci fa ya abun nan. To mu je abu sai ko na shida, na uku kam shine istiqbal al-qibla, shine ba a samun sallah bi ma'ana sharɗin ingancin sallah shine a samu an fuskanci al-qibla, istiqbal al-qibla. Is la tasihu li ghayriha, domin bai wace sallah ta inganta in ba a kalli al-qibla ba. Da qauli ta'ala, domin Allah yake cewa wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, inda duk kuke in za ku sallah ku fuskanci inda ɗakin nan yake, bi ma'ana shatara. Ai al-masjid al-haram, ina ne sharadi bi ma'ana ku fuskanci masallacin harami. Ghaira anna al-ajiz an istiqbaliha, sai dai wanda aka samu shi bai iya fuskanta al-qibla din ba, a kalli abu wannan ajizun ne, bi ma'ana ya samu aridun illa ta gitta mai bai iya fuskanta al-qibla. Amma in dai lafiyar kalau mai hankali kana kwami za ka yi sallah kawai ka ce ba ka kallon gaba ba, kai ba za ka ba, kawai na ma Allah na kallo, to shine ya ce ma ka kalli can din ai. An gane? Yace li khawfin aw maradin. Me wannan mani wannan shine tsoro ake misali, kamar babin sallar tsoro ne. Ka san a gurin filin daga ana yaƙi ko ina ana karawa ana kabbara ana sallah ana binne. Dan muhimmancin sallah fa ko kana yaƙi kakka bari sallah ta fita daga cikin lokacin ta. Wannan kowa sai misali sallar shi furada furada haka nan, to kowa na yin sallar shi, kowa na yi, ana faɗa ana yaƙi. Abu da shi misali mu a bari sai ka kalli gabas ba ko kana yaƙi. Aw maradin, ko kuma baka da lafiya. Yanzu ka zo ka kwanta, an kwantar da kai misali, mai jinyar ka baya kusa, kuma kai baka iya juyawa balle ka fuskanci alƙibla, amma dai kana cikin tsarkinka, to kawai sai ka sallaka ko ta wani irin hali ne za ka yi wannan, dan baka iya kallon alƙibla. Shine wani hauya ya sakuta anhu hadin shart, shi wannan dan gazawa sanin shine da ajazi saboda bai iyawa, yana cikin yaƙi ne ko yana cikin maganar rashin lafiya ne, to wannan sharadin sai ya faɗo a kansa. Kama annal musafira, kamar da shi misali matafi yana iya sallah, ko lahu an yatanaffala ala zahar dabbatihi, ya samu dama inda sallar misali na tafiya kana ana yin sallah. Domin wani kan ɗauka misali sallar nafila kamar jin kamar zikiri ne misali, kamar subhanallahi walhamdulillah ne misali, amma shi sallar nafila yake yi, yana karatunsa, yana ruku'insa, yana sujadarsa, kuma yana ɗagowa, haka dai ake yi, amma akan doki yake tafiya ko kan motarsa. To irin wani idan zai yi shi bai takama kuma sai ya fuskanci alƙibla. An gane? Shi ne zai kawai na sallar nafila shi haisu ma tawajjaha lil qibla, ta yadda da aka samu kawai dabban ta fuskanta ko ina ne, alƙibla ne wala ghairiha, kuma wani alƙibla ne. Yace me hujjan mu? Is ru'ya, domin an ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam da kansa yusalli ala rahilatihi wa huwa muqbilan min Makka ila al-Madina haythu ma tawajjaha bihi. Domin an ga manzon Allah akan sallar sa kan raƙumarsa yana yin sallar nafila, kuma yana fuskanta ko ina ne, ya dawo daga Makka zuwa Madina, duk inda ta juya yana sallah, in ya kama ruku'i yana sallah, amma ba sai ya kula ba, amma sallar nafila ake magana. In farilla ne ba ka da larura ta rashin lafiya, ba sallar tsoro kake yi ba, to kawai dole ne sai sallar baiwa a samu sihhancin ta sai ka kalli alƙibla. Na gane? To Allah shi gafarta kwanan, Allah shi yafi mana, gafarta mana kurakuran. Sai mu tashi almadda rabi'a ko? To Allah shi yafi mana. Kai na alaikum salam.
Game da wannan alƙalin al'ada da ta gani a masallaci.
Ka gani dai?
Ya gani a masallaci.
Yawa.
To a nan kai da ka tashi sallar
Ai baka da sallah kawai, ka gaya mai dai, ka gaya mai malam ka ja mana matsala, baka da sallah, banda sallah, ga ka kwanto maka a waje. Ka gaya mai kawai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh. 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 Kawai sai ta fita abinta in dai hala ta zo mata tana aikin haji, in tana dawafi ne, ka gane, sai ta tafi abinta haka nan kawai. Idan ko sa'ayi ne kawai, sa'ayi babu wani abu, sai ta sa'in ta gama sun ta fita abinta. Amma shi ka san dawafi akwai nafila bayan an gama, to ba a yin sallah ana haila. Wa alaikum salam. Eh, mai wando mai barin dubarar shi, shi bai da sallah, wanda kuma ya kalla bai da sallah. Babu sallah, ai haramun ne kana al'aurar mutum. A'a, na mace dai ko namiji. Ai ba wai shine kai kanka ba kada kallon ka kalli abin da aka haramta maka. Kuma zan shine kana iya kauce ma abu, ba dole ka ba ne ba. To ka san me za ka yanzu kawai? Kai istighfari. Me za ka kuma yanzu gaba? In ka ga irin wannan a gaban ka, me za ka yanzu? Eh? In ka ga irin shi a gaban ka, me za ka yanzu? Sai ka canza wuri. Eh, amma in ka tabbatar da wannan nashi ba zai kware ba, shikenan. Na, tsakar makalla.
Bisa ga tambayar shi.
Na.
Shi ma yana da laifi. Domin Sallah wanda ya gani.
Shi wani, shi da ya ganin. Na'am, eh.
Domin ai idan mutum yana sallah, abin da ake so ya tsaya kawai ya san inda zai sujada. Da haka Laila, a madadin Laila da ya zo ya wuce gaban masu sallah, suka zazzabe suka ce ya za a yi ka wuce mana sallah? Ya ce ni ban gan ku wallahi saboda ina son ashe kuma san na ku ƙarya ne. Da kuna son Allah da ba ku gani ba. To ai asali dama goshinka idan ka yana kallon inda za ka sa goshi. To duk wanda zai wuce gaban ka bai kamata da wuce ba, amma mun sallah a wurin mu za mu kalla, muna kalle kalle, muna kallon wani. Kana cewa ma da mutum ya daga ido yana kallo ka. Waiwaye ne ai, waiwaye ba ne mutum ya waiwaya bayan shi ba. To ya kamata mu ma da za mu tsaya sosai mu san cewa muna gaban Allah. Idan mu ya zama yana wuri kaza. To in ba kuskuren gaske ba, ba ruwanka da wanda yake gefen kamar kai ai tsirara da za mu tashi. Amma ba wani wanda zai ga al'aurar wani saboda kowa abin da yake tare da shi ya ishe.
Komai yana fiye a shi.
Wannan kenan. Abu na biyu da nake so in ƙara.
Na'am.
Batun sallar magariba.
Eh.
Sallar magariba mun ga dai lokacin da wannan shine kuma abin da malikiya suka tsaya, kuma duniya ba wanda ya san da su akan wannan. Domin mala'ika Jibril ya zo bai canza ba.
Ƙwarai.
To amma da yake mun samu matsalar fantsaman ilimi da sauransu. Yanzu ana shan ruwa, ana azumi ranar Litinin, wasu suna yi ranar Alhamis, ana yi kwana 13, 13, 14, 15. So wannan da ake yi, mu a nan sai mu gyara. Tun da dama akan ɗan sha ruwa da sauransu, sai mutum ya zo da ɗan dabinansa da ɗan ruwansu, ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, ka ɗan zuba abin da zaka sha a bakinka. Shauran buɗe bakinka da an yi sallah an idar sai ka je ka buɗe baki. Sai mutum ya zo, in mun yi wannan za mu warware wancan matsalan, kuma za mu dawo da wannan sunnan da aka zubar da ita. Wataƙila wani zai ce, a to ai muna gani a Makan an yi sai aka minti 10 ma ana abin nan. Hukuncin Maka zai sha bamban da na nan, saboda can suna da hukunce hukuncensu, kuma mazhaban da suke bi ma ba su ma yarda da cewa ba jinkiri din ba. Su suna ganin za ka iya jinkirtawa. Amma bisa ga wannan hadisin, mala'ika Jibril ya sauko ya zo nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yadda aka yi. Azhar kun ji an ce muku bayan an yi ta bayan zawal kawai mutum zai ci gaba da yi har zuwa lokacin da inuwar shi za ta kai tsayinsa. La'asar daga farkon inuwar shi za ta kai tsayinsa har za ta zo ta ninka shi sau biyu. Amma magariba da rana ta faɗi, shi yasa za ka samu waɗanda suke riko da malikiya sosai, ana idar da sallah ana iƙama. Da ladan ya gama cewa Allahu akbar ya gama. To.
Sai ka ji ce Allahu akbar, Allahu akbar. To kar ka yi zargi ka ce wayannan su daga yin kiran sallah, domin ana sa ran duk mutumin da zai yi sallar magariba ya zo kafin lokacin. Amma asalin kiran sallah shine a kira mutane su shirya su taho. Kaga asuba ai ana bada lokaci kusan minti 25 ake bayarwa, saboda asuba ana kiran sallah har sau biyu. Ga kiran sallah na farko, kai da kake da mata ka kwanta da matarka, to ka shirya ka yi wanka ka samu ka fito. Wanda yake da wani matsala to ya shirya dai ya taho ya taho. To wannan muna ganin za mu iya maganin wannan matsalar idan muka yi haka. In Allah da an kira sallah kawai a tada sallah, ka yi azumi ka sa dabino a baki ko ka kurɓi ruwa, ka zo ana idar da sallah ka je ka zauna ka ci abincinka ko ka sha abin shanka, sannan ka koma gida. Insha Allah ta'ala za mu ga za mu dinga dawo da sunnar kaɗan kaɗan har ya zama cewa ana tafi da ita insha Allah. Allah ya.
Kamar yadda malam ya bayani wannan na? A wannan ai kace bai ƙananan yara ne wannan ko? Ai ba su da galiza, ana maganar mu bar abin nan tsirara, wato tsiraici mughallaz. Mutum ne kaka kawai ya kware ma bayan shi ɗaure shi kana kallo. Kai ma kuma ka san me amfani ɗaure ba ko? Misali afwan. To kamar da malam faɗa, Allah saka mun, Allah saka da alheri. Wannan gaskiya magana shine harkar sallah ana kaura kai akan komi ne. Dama ana cewa in zaka sallah nan menene fafari kalbaka min ad-dunya. Kawai ka kakaba gaba ɗayan al'amuranka daga duniya ka fuskanci Allah. To mun sani magabatan mu wani fana sallan ba ma wa ganin wanda ke gaban shi ba, wanda ke gefen shi nan gurin in ba an yi sallah ba san wane ne ba. Saboda sun sa concentration kawai akan gurin sallah inda ake sa goshin nan. Kuma inda za ka kalli gurin inda kake sa goshin kan nan nan kake kallo, za ka samu duk wani wasuwasi zai ƙyale ka. Amma za ka kalli gaban ka, ka ga ƙeya wannan, za ka kalli hulna iri iri, hula wannan daban, wannan yadin wannan da yasa wannan kaza, sai an ce Allah kuma ka ce Allahu akbar. To kana da matsala. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.